Sabon tsarin haraji na ɗaya daga cikin abin da al'ummomin ƙasa Najeriya ke ta cece kuce a kai, kasancewar ba kowa ne ya san ina aka dusa ba game da wannan sabon tsarin. Kuma mafi yawancin al'umma tsoronsu shine har 'yan majalisu an ji wasu daga cikinsu sun fito suna ta bayanan akan cewa abin da suka gani ba shine abin da suke tunanin za a aiwatar ba. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da warhaka, da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Najeriyar Mu a Yau. Shirin Najeriyar Mu a Yau shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau kan shirya ta kuma kawo muku akwatunan talabijin ɗinku, a inda mukan gayyato baƙi ƙwararru masana a ɓangarora daban-daban, inda mukan zaƙulo maudu'ai waɗanda suka jiɓinci ƙasa Najeriya, mu kuma tattauna da su a yi fashin baƙi domin ba al'umma ƙasa, mahukunta kuma a 'yan siyasa mafita ga waɗannan matsalolin da ke faruwa a ƙasa Najeriya. To Allah cikin ikonsa, a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu muna karɓar baƙuncin wato malami a jami'a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere da ke ga ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, wato Dr. Ɗahiru Alhaji Bala Birnin Tsaba. Dakta, muna maka barka da zuwa. Za mu tattauna ne, wato maudu'inmu na yau shine akan sabon wato tsarin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ainihin ɓillo ma al'ummar ƙasa. Akan shi ne za mu tattauna da dakta in Allah ya so ya yadda. Sai ku samu wuri ku zauna ku kuma ci gaba da bin mu sannu a hankali don ji da kuma ganin yadda shirin zai kaya. Tare da ni Umar Musa Anka.
Najeriya, Najeriya, Najeriya. Sanada.
A yau tamburan ƙasata ne, gidana ne, batun za ya shafi kowa ne, na gyara ne, ba na so na kai da nisa ne, ku gaggane na ƙauye zuwa gari, mu wa kanmu uzuri, mu dubara gudun bari, bafade da mai gari.
Na'am, dakta, bari in dawo gare ka. A tukunna da farko, shin za mu so sanin shin ya wannan sabon tsarin harajin yake?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Umar, tsari na tax ko in ce haraji.
Na'am.
Wato abu ne ba sabo ba. Amma ya kasance sabo a ga 'yan Najeriya.
Na'am.
Abin da ya sa yake sabo shine ya zo da wasu sabon salo wanda su ba fahimci inda aka nuha ba.
Na'am.
Amma kafin in kai ga tsarin kanshi, to menene harajin kanshi shi Tunda ya kamata a ce mutum ya san menene harajin Da zai biya.
Eh, shine ai muke so. Kwarai da gaske.
Wato shi dai ne wannan da talaka ya sani tun can azal.
Na'am.
Wanda ake yi a lokacin ana yi da duk shekara gida-gida. Ana ansa ga talakawa.
Ana biya gida-gida. Na'am.
Wato abin da ake ce ma haraji wani abun nan ne kaso na income na mutum.
Na'am.
Wanda matsayin gudunmuwa ce amma ta tilas, wadda ita gwamnati ta sanya domin su taimaka mata gudanar da wasu ayyuka masu muhimmanci a cigaban ƙasa.
Ci gaban ƙasa, na'am.
Kamar abin da ya shahi tallafawa wajen ilimi, tallafawa wajen daidaita economy shi kan shi, ko kuma in ce tattalin arziki na ƙasa, da kuma samar da kiwon lafiya da sauransu.
Na'am.
Wanda su ne an makasudin kawo wannan, domin babu wata ƙasa wadda ka dogara da kanta ba tare da abin da aka ce mun haraji ba.
Haraji ba, na'am.
Dole ne 'yan ƙasa su taimaka da kansu. Sai dai ana samun kurakurai ne daga ɓangare biyu.
Na'am.
Ɓangaren gwamnati da ɓangaren masu biya.
To.
Ɓangaren gwamnati abin da a illar su rashin trust.
Na'am.
Cewa idan talaka ya ba da haraji ne, ina yaka zuwa? Kaga ba su yi displaying trust ga masu biya ba.
Na'am, dan ƙara shi talaka ya ga
Ƙara shi talaka ya ga abin da ya yi wannan purpose ɗin, an ce an bashi za a mashi ruwan sha, to ya ga ruwan sha.
Ya ga ruwan sha, ƙwarai da gaske.
An ce za a yi shi don a gyara lantarki, to ya ga lantarkin. Amma ka ba yau, ka ba gobe, ka ba jibi, ka ba gata.
Na'am.
Amma babu wata alama ta cewa gashi ko da wutar lantarki ta inganta a ƙasar Najeriya.
Wataƙila ma an fara yi ba a gama ba ne kuma a ce a dawo.
Bisa ga ƙarancin knowledge, ɗan ƙaramin ilimi da muke da shi.
Na'am.
Mun gan shi a aikace aƙalla ƙasashe daban-daban, ɗan ƙarhin ziyarar mu ta ƙasashen waje.
Na'am.
Mun ga inda akwai ƙasashen da sun ma dogara ga haraji ne, ba su da irin man fetur da muke da shi na a Najeriya.
Wanda ita gwamnati, saboda samun waɗannan man fetur da ya sa har 'yan siyasa da shigo sun ga cewa suna da damar da za su watsar da harajin ƙauyuka waɗanda aka ansa ga talaka direct. Shi yasa ka ga irin waɗannan abubuwa suna son su zama sabbi a kansu. Kada haraji ya kasu kashi biyu a gundumar shi. Akwai wanda aka ce ma direct tax, shine wanda aka ce ma ana ansa directly ga hannun mutum.
Na'am, wato kai tsaye.
Kai tsaye. Akwai wanda kuma ba kai tsaye ba ne. Misali zan baka, in aka ce maka direct tax shine wanda harajin da za a ansa ga mutum bisa ga income ɗin da ya samu, wani abu ya set, sai gwamnati ɗan cakula wani abu gare shi.
Wani abu, na'am.
Kamar ma'aikacin gwamnati, ai duk wata na biyan tax, shi ne aka ce personal income tax. Wanda shi kuma the higher you go, the higher you pay. Ka gane ko?
Na'am, kamar Za a duba yawan kuɗin.
Yes. Yawan kuɗin da ka ansa albashinka, yawan abin da gwamnati za ta caje ka.
Za ta caje ka, na'am.
Shi ne kamar irin direct tax kenan. Kamar kuma indirect tax, shi kuma abin da aka ce ma VAT. Yanzu ko baƙauye idan zai diba wayar shi, idan ya yi call, zai ga an ce mai an caje ka kaza, amma plus VAT.
Ya kira, Lalle daga baya mun ga ana ta sa wannan, amma can da ba a sa.
Zan nan ba a sa shi.
Kwarai da gaske.
So to make it clear.
Na'am.
Shi yasa
kaga ko banki zaka tura sako sai
kai kati ka sayi, recharge card ka sayi. Amma cikin call ɗin da ka yi, every second ka yi, gwamnati na da wani kaso.
Kwarai da gaske.
To shine aka ce ma indirect tax, wanda ka biya baka ma san ka biya ba.
Kuma ba kowa ma ke sanin ma ana cire wannan ba ilimi ke ga mutum
ba. Kuma ba kowa ke sanin ana ba. In ba ilimi gare shi ba, ko kuma kana da ƙwaƙwahin cewa me yasa kake diba duk an kai mata sai ka diba.
Ka duba.
Sai ga an ce ma VAT. To kuma kaga an ce ma VAT, me an mai VAT ɗin? Shine value added tax. Ai shi value added tax ana biyan shi ga abin luxury. So haka rabe-rabe yake. Kana haraji mafi yawanci kaman ya zan kasance wasu, ka san a kowane tattalin arziki, a kowace ƙasa.
Na'am.
In ce maka duk duniya, policy ko tsari na gwamnati ya kasu kashi biyu domin tattalin arzikinta.
Na'am.
Akwai abin da ya shahi ɓangaren kuɗi, akwai abin da ya shahi wanda ake ce ma monetary policy.
Na'am.
Shi wannan policy ne wanda, ko kuma in ce doka ce wadda banki na ƙasa da ƙasa gaba ɗaya, da ƙasa gaba ɗaya, shi ne ke ba da dokokin yadda tsarin zai ke tafiya, saboda yana kula ne da abin da ka tafiya ta banki.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wanga tsarin da aka ce fiscal, kamar tsari dai na kashin kuɗi na gwamnati da kuma samun su, amma ta hannun ma'aikatar hukumar kuɗi wadda ba ƙarƙashin gwamnati, bankin duniya, bankin ƙasa ba.
Na'am.
Kamar a ce ƙarƙashin minista ta ƙasa.
Na gane.
Su ke kula da abin da ake ce ma fiscal policy.
Na'am.
To wannan haraji shi ne instrument, kamar in ce tools. Ka san bakanike misali, tools ɗin shi, spanner da sauransu.
kenan, Da sauransu.
To su kuma haraji shi ne spanner ta gwamnati.
Na'am.
Wadda za su Samu aiki dai, za su yi amfani da ita.
samu kayan aiki. Za su samu aiki,
Yawwa, ba za su samu aiki ba, za su
aiki da ita na aron wurin samun kuɗi.
Wurin aikin da ita, wurin gyaran tattalin ƙasa da Yadda za a samu kuɗin da za a kashe su.
Na'am. Na fahimce. Na'am.
Ka gane ko?
Na gane.
To shi ne a waɗannan abubuwan da suka ga suna taho mutane barkatai.
Na'am.
And the challenge na gwamnati kuma again na biyu shine awareness.
Na'am.
Gwamnati ba ta awareness ga canjin policy.
Na'am.
Unlike before, kamar ba yadda can da ake yi ba.
Kamar can da.
Sun da a lokacin da na tan muna yara, idan gwamnati za ta zo da wani abu sabo, irin makamancin wannan, za ka ga an tai ƙauyuka, duk ƙauyuka, har da majigi cikin mota.
Na'am.
Ana nuna musu ga majigi, ga abin yadda yake, ga yadda zai zo musu, saboda haka ko da ya zo ba za su yi mamaki ba. Saboda haka gwamnati ma ta so, za ka ji suna murna cewa gwamnati ma ta san da su, ga ta taho, ta sanar da su ga abin da za a yi.
Na'am. Duk da yake ba mu da cikakken lokaci, bari mu koma ga shi harajin kanshi. Tun da ka muna bayanin haraji kai, dakta, shin al'ummar ƙasa sun hito shi wannan sabon haraji, sai ga mutane na ta ƙorafi a kai, har ma na ji wani ɗan majalisa Dasuki ya hito ya yi bayanin cewa abin da aka kawo masu daga baya ba shi suka gani ba. Shin menene? Dan na san kuna bincike kan ire-iren wannan abubuwan. Ya wannan ya bambanta da sauran haraji?
To, wato abubuwa ne waɗanda Ka san na yi abun nan mashimfiɗa da cewa gwamnati na da laifi ta fannin sanar da mutane yadda abun yake gaskiya. Wato tsarin yadda yake. Na'am. Wato ita gwamnati tana son ta daidaita tsarin ansa abunta, domin akwai rabe-rabe da yawa wurin harkar aikin haraji. Na'am. Akwai dokoki da an kai daban-daban, daban-daban. To tana son ta yi abin da aka ce ma harmonizations. Na'am. Duk ta mai da su kuburi guda, maimakon a ta rabe-rabe, domin wannan rabe-rabe sai ka sa aka samu duplications. Abin da aka ce duplications, ka ansa nan, ka ansa nan. Wanga ma ya ansa gare ka, kuma wanga ma zo ya ansa gare ka. Kaga an samu duplication na irin waɗannan harajin. Na'am. To gwamnati domin ta kawar da waɗannan abu, babban makasudin wannan kuma, major makasudin waɗanda mafi yawancin masu kuɗi da masu abin nan, kaman masu kamfanuka, waɗanda most of, mafi yawancin challenge da haka gani ana hassasawa. Na'am. Ni ga nawa ilimi, yana hitowa gare su ne domin su za su sha wahalar wannan tsarin.
Wannan tsarin.
Amma da makasudin tsarin shine a sauƙaƙa ma talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Na'am. Shi makasudin shi
Shi makasudin wanga shirin.
Kenan mutane da dama ba su fahimce shi.
Ai rashin fahimta shi ne. Shi yasa ce ma gwamnati bata ba da ilimi akan tsarin ba kafin ta hito da shi.
Na'am.
Domin zai sassauta ma, akwai tsarin da an ka zo da shi sosai ciki, wanda za ka ga cewa mai ƙaramin ƙarfi, wanda albashi ko kuma income ɗin shi da yaka samu bai kai 800,000, bai wuce 800,000 zuwa miliyan 1 ba ga shekara. Shi wannan bai cikin tsarin mai biyan haraji.
To, shi an ya sha.
Ya sha. In dai baka wuce ba, misali a ce ga wata, in ma ma'aikacin gwamnati hake, baka wuce 83,000 matsayin albashinka ga wata. To in kana da wanga ƙaramin albashi hakan ga, to baka cikin tsarin masu biyan haraji.
To ma kaga ma'ana dai nan jiha ma tamu da muke magana.
So za ka ga jihohi da yawa matasa
mai abin nan. Karanci albashi 70,000 ne ai.
Masha Allah, za ka ga mafi yawanci ba su cikin ma tsarin masu biyan haraji. Wanda idan gwamnati ta zo ta ce maka ba yadda za a kai a ce misali ka shigo wanga category, wani ya to ce maka to ka yi demonstration ka bi shi.
Gaskiya.
Saboda ka san kai ka jin zahi an ce ba za ka biya haraji ba.
Kwarai ko. Kwarai ko.
Ka gane ko? Kuma gwamnati ta kasa fahimtar cewa waɗannan da ka abun nan ba su ma san abun da ake cewa ba. Su dai an kwashe su ne kawai, an tai da su, an ba su jersey, an ba su menene, an ce su je su wannan demonstration.
Wato in ban da bincike kai dakta, ni kaina ban san ma da abin haka yake ba sai yau da kake bayani.
Na ɗaya kenan.
Mafi yawanci al'umma su
Kana akwai tallafin da dokar ta shigo shi, kamar ga ƙananan masana'antu, wanda jarin ka bai wuce miliyan 50 ba ga shekara.
To.
Su ma ba su cikin masu biyan haraji na kamfani. Don da ka san na haɗa maka akwai personal tax wadda individual ka biya, akwai kuma company tax.
Na'am.
To cikin kamfanonuka, masana'antu, ƙananan masana'antu waɗanda jarin su bai wuce miliyan 50 ba, to su ba su cikin tsarin masu biyan ma haraji da bakin 2026 da za mu shiga.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na gane.
Kana an masu kuma free VAT da aka cewa.
Na'am.
Idan akwai sana'ar da kake yi misali, wadda bata wuce wannan miliyan 50 ba matsayin jarinka, to ko da sana'ar ka ta ƙumshi biyan harajin indirect VAT ɗin nan, to an ɗauke maka biyan wannan.
Na'am.
Ka san dalili? Gwamnati ne ta yi ne domin ta sauƙaƙa mutane waɗannan ƙananan, tun da mafi yawanci ai ƙananan suna tare da talakawa ne. So ta yi ne domin su samu ƙarfin jarin su ya ƙara ƙarfi.
Na'am.
Sai su taimaka ma gwamnati wurin ɗaukan mutane wurin aiki.
Na gane.
Saboda in baka da capital, ai ba za ka ɗauki mutane aiki ba.
Kwarai da gaske.
Amma in kana da waɗannan jarin da hannunka, to ya isa kai kuma sai ka ƙara ɗauko. Irin muna da irin ƙananan masana'antu guda 500 garin ga jihar Zamfara, misali. Kowane an rage mai saboda wanga harajin ya ɗauki mutum uku uku, ko mutum biyar biyar, ko mutum goma goma.
Na'am.
To mutum nawa zai samu aiki?
Gaskiya suna da yawa.
So kaga mutane ne suna amfani. So shi an makasudin gwamnati bisa ga wannan tsarin.
Na'am.
Sai akwai kuma kayayyaki na abun da na more rayuwa da buƙatar yau da kullum, waɗanda su ma an rage masu harajin da aka tada masu irin na VAT ɗin, wanda an ba su ne kawai bai wuce a su biya kashi 7.5 na abin da aka saba biya ba ne.
Na'am. Na'am.
Kaga shi ma an sauƙaƙa, kamar abin da ya shahi, duk abin da ya shahi kan ilimi, ilimi.
Na'am.
Duk abin da za ka kashewa kan ilimi, to shi an rage mashi wannan VAT ɗin, bai cikin masu loading da yawa.
Saboda muhimmancin shi.
Saboda muhimmancin shi. Kana kuma akwai abin da aka ce ma abinci, duk abin da shafi abinci da magunguna, su ma suna cikin abin da wannan tax ɗin aka rage ma, a sassafta musu, za a caje su kawai bai wuce kashi 7.5 ba percentage ɗin abin da duk an gare ka. Misali, in ka sayo kayan miliyan, harajin ka kama misali a da za ka iya biyan kashi 10 ko 20 a matsayin VAT.
A matsayin
Aka ce to sai ka biya kashi 7 da rabi. Kaga an sauƙaƙa maka.
An sauƙaƙa gaskiya.
Haka transportation, public transportation, kuma kana da buses, kana transport system, shi ma za ka biya VAT. Wanda ga takarda za ka ga an rubuta, shi ma an rage maka wannan abun nan, ko kuma biyan haya. An san shi da wake biyan haya, kai ma ka biya ne amma baka san ka biya ba. Shi mai gidan shi adda haƙƙin ya biya. To shi ma an rage mai, kaga da wannan zai sassauta mutane su ma. Sai a samu ragowa ta wannan abun.
To madalla, masu kallon mu, idan yanzu kuka shigo cikin shirin, kuna tare da shirin Najeriyar Mu a Yau. Shirin da hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Gusau kan shirya ta kuma kawo muku akan akwatunan talabijin ɗinku, inda mukan gayyato baƙi ƙwararru masana a ɓangarora daban-daban, mu kuma zaƙulo maudu'ai da ya jibanci ƙasa Najeriya, inda akan yi fashin baƙi don baiwa 'yan ƙasa haske na fita daga cikin waɗannan matsalolin. To Allah cikin ikonsa yau kuma a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu muna karɓar baƙuncin Dr. Ɗahiru Alhaji Bala Birnin Tsaba, wanda malami ne a ainihin kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta Ƙauran Namoda. Kuma muna tattaunawa ne akan wannan sabon tsarin haraji da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ainihin ɓillo da shi.
Gwamna na haɗa da kai, sarki na haɗa da kai, 'yan sanda suna ciki, sojoji kuna ciki, immigration kuna ciki kuma na haɗa da ku, har da kwastam kuna ciki kuma na saka da ku, civil defense duk kuna ciki kuma na haɗa da ku, Road safety kuna ciki, VIO kuna ciki, NDLEA kuna ciki, prison service suna cikin waƙar ban cire su ba. Maganar har da malamai, makusantan hadimai da falto-falto na gundumai, mu kirawo ma'aikata su ma ba za mu bar su ba.
Na'am, Dakta, kana bayanin nau'in al'ummar da wannan harajin zai shafa.
Na'am.
Na'am.
Wato bayan wannan tsarin na manyan masu sana'a, masu kuɗi da kuma kamfanona, wato tsarin ya zo da wani tsari ne na, ka san dama mun ce maku tsarin haraji shine ansa da rarraba shi.
Na'am.
Ba wai ansa ɗaya ba ce, to a za a raba shi.
Ya za a raba shi, na'am.
To wurin rabon ne, musamman VAT. To. Na da ƙalubale. Nan kuma ita gwamnati ta zo da ba ta tarayya ba. Challenge ɗin ya shigo.
To.
Kamar jihohi misali, da local government.
Na'am.
Don mu ce jihohi, saboda local government ma, because like controversies ɗin da a cikin wannan shine percentage ɗin da kowace jiha za ta ɗauka a cikin harajin a ɗauke shi.
Na'am.
A wancan tsarin, idan misali an anshi VAT ga jiha, inda an ka ansa da yawa, su za su yawan VAT.
To.
But sai aka zo da wanga policy ɗin, sai zo da abin da aka ce ma consumer based derivations.
To.
Abin da aka ce ma consumer based derivation shine Abin da aka consumer based derivation a nan shine
Lallai sai ka mana fashin.
Na'am.
tsari ne wanda ana kula da raba abun nan, kula da bisa ga waɗanda na yi amfani da abun nan.
To.
In baka misali.
Na, shi ne zan ce kamar ya ke.
Yanzu mu ɗauki network, ko ɗazu na ba da misali da Kira da sauransu.
kira ba?
To, ko yanzu za mu amfani da kira. Sai harajin VAT ɗin da za a ansa ga MTN, za a auna a gani wace jiha ce ta yi amfani da kira da data da sauransu, usage, amfanin wannan abin gadin kamfanin.
Kamfanin, na'am.
Ka gane ko? Consumption ɗin da an ka yi misali, su wane na fi amfani da shi?
Na'am. To, amma nan gaskiya, dakta, yadda na fahimci bayanin ka, mu nan arewaci ba wani moriya za mu yi ba sosai irin haka nan. Tun da ga mafi yawanci kamfanona kamar suna can.
Ai ba zaman kamfani ga wuri a matsala ba.
Ai ko nan in nan Zamfara MTN yake headquarter tai.
amfani da kayayyakin Na'am.
Ka gane? In nan Zamfara MTN headquarter shi take.
Na'am.
Assuming a ce Birnin Kebbi ta hi mu yawan waya, ta hi mu sayan data, ta hi mu mi.
Na'am.
Sai ta hi mu revenue.
To yanzu alal misali a ce akwai kamfanin Indomie ko kuma madara Lagos.
Eh, yawwa.
Amma nan arewaci an hi saye.
An hi saye. Nan arewa sai sun hi more ma wannan tsari.
To yanzu na fahimci bayanin.
Ka ji da tsari ba wai cewa dole kamar bankuna akalla.
Na'am.
Ai bankuna duk headquarters su Lagos suke har yanzu. Babu wanda adda headquarter ko Abuja ko Zamfara ko ina ko Kaduna. Amma dai zaka ga cewa tsarin yadda ya zo ba wai abin da an ka ansa ga bankuna shine saboda an anshe shi Lagos ya haya shine za a ba Lagos ba, a'a.
Na'am.
Suwa na hi amfani da banki to in banki ne. In Kaduna sun yi amfani da shi, fine, za ka Kaduna ta hi Lagos ansar abun nan. In ko mu nan ne, ka san shi yasa yanzu ƙalubale ni abun da ɗauka wannan ƙalubale ne ga gwamnoni.
To.
Su zo su buɗe hanyoyin da al'umma za su wadata, al'umma za su buɗe kasuwanci na ƙanana da manya.
Haɓaka kasuwanci.
Haɓaka kasuwanci a jihar su, su takar da duk wasu kamfanoni da sun ka san a da sun mutu. Su zan sun mai da su.
Musamman nan kaga nan muna da mata
Ga textile industry, ga oil mill industry, ga sauransu, duk ga sunan kala kala.
Da sauransu duk muna
So ya kamata a ce duk waɗanga abubuwan mun kawo abubuwan da za su ƙara mana revenue a jihar mu. Ai wanga abun da suke na banki da sauransu bai cikin wanga tsarin na abun nan.
Na'am. To ai muna ji mutane na ta kuka ne, kamar ina dai ganin ba a dai fahimci tsarin yadda yake ba.
Wato wannan tsari na banki ya bambanta daga tax.
Na'am, har wasu na To.
Ya bambanta daga tax. Na gaya maka akwai tsari biyu.
To, a warware mana shi, dakta.
Akwai doka wadda ta shahi ɓangaren ma'amala da banki.
To.
Akwai doka wadda ta shahi ɓangaren ma'amala da ba da banki ba.
Na'am.
Because hanyoyin kuɗi suna da yawa.
To.
Akwai wanda idan ta hanyar banki kawai za a ɗauka haraji gare, wallahi ba a samu ko naira gare. Saboda ko naira ta ba ta zuwa banki.
Don wasu za su ma rage kai ajiya banki.
Shi bai ma taɓa zuwa ba kawai ba. Amma da an biyo ta wanga ɓangaren ta hannun haraji tax, ko ka sai ruwa, ka sai mi, ka sai mi, duk waɗannan abubuwa. Ai dole ka biya shi ko sai
Ƙwarai ko, tun da an riga an sa ciki.
Ka gane? Shi ne sa ba shi misali shugaban Central Bank, Central Bank governor. Ai bai sani da irin waɗannan abubuwan. Ba ruwa ne da VAT ɗin ka sha ruwa, ka sha mi, ka sha mi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma dai abin da ya doka shi ce tasu daban ce. Saboda haka is a conflict idan ka kawo wannan misali da banki a nan. Banki ba inda za a ce ma VAT ne ka biya. Don ba inda luxury yake cikin banki haka.
Wato in na fahimce ka kai dakta, ana sa hikimar alal misali kamfani ya yi taliya akan zai sa shi kan 800.
Fine.
To sai a zo a sa shi ainihin harajin.
Yawwa, kaga misali idan ya
To kaga kai baka san harajin na ciki ba.
Baka san harajin na ciki.
Na'am, to na fahimci bayanin.
Ko hotel ka zo ka zauna ai. Ko hotel in ka diba ga receipt za su rubuta ma ƙasa. Za ka ga VAT. An baka wani percentage ka biya.
Na'am.
Amma suna cikin kuɗin cumulative na hotel.
Ƙwarai da gaske. Da an ka ce maka 15,000 ne ɗaki ko 20,000.
Most of abin da ya shahi banki, irin wanga na banki, services charges ne.
Na'am.
Kuɗin aikin da aka maka ne, lalurar da aka maka ce.
To muna godiya, dakta. Ga shi lokaci ya riga ya kawo ƙarshe kuma na fahimci akwai sauran bayanai. Ina dai ganin in Allah da za mu ƙara gayyato ku wani lokaci domin ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ga shi dakta ya koro da bayani. Sai dai lokacin da aka ɗiban muna ya kawo jiki, kuma a nan za mu yi sallama da dakta. Dakta, muna godiya.
Thank you very much.
Kuma muna fatar Allah ya mai da kai gida lafiya. Wato mun samu ainihin tattaunawa da dakta kusan mintuna 30 a cikin wannan shirin na Najeriya mu a yau. Wato Dr. Dahiru Alhaji Bala Birnin Tsaba, malami a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere da ke ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Kuma a nan mun tattauna ne game da sabon tsarin haraji na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kamin in yi sallama da ku, a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa wadda ita ce kan shirya ta kuma kawo muku wannan shirin kan akwatunan talabijin ɗinku, sai ni da na shirya na kuma gabatar, Umar Musa Anka, nake cewa mu haɗu a wani makon domin ganin wani sabon shirin. Ma'assalam.
Ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki, ina kishin ki.
Ina kishin ki Najeriya.
Da gaske ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ni a wajena kin fi Burtaniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi birnin Riyadh na can Saudiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi birnin Amurka ko Siriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi Wuce Germany da Italiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi ƙarfin Faransa ko Koriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Na guri na kin fi Dubai, kin wuce Indiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin wuce Portugal da Sifaniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ƙasar mu wane ƙasar Braziliya.
Ina kishin ki Najeriya.
Wallahi ƙasa ta ta wuce Russia.
Ina kishin ki Najeriya.
Daga ƙasa ta ana shiga Maliya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kar ku ce ɗan ka hutu na fariya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ni fa ƙasa ta ta fi duk duniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Dan kun babu ke ina zan tsaya?
Ina kishin ki Najeriya.
Ko a ina ne da ke nike tutiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Fata na kullum ki zama lafiya.
Ina kishin ki Najeriya.
A tattalin arziki ki zama ta ɗaya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki Najeriya.